Najib kashi na 5, wallafar Maryam Ubam, wanda ni Anti Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ibtisam kam dariya take, ko ba komai za ta so Girani ta sa ɗaura ma wannan shegen mai girman kan 'yar ƙauye ko nan ta ga yadda zai yi. Ibtisam ta ce, "Girani, ai ina ga Najib yana jiran ku zaɓa mishi mata ne, sai sa har yanzu bai fito da mata ba." Girani ta yi shiru can ta ce, "Haka ne kam, zan yi magana da Audullahi, zan je Yola a duba mishi mata wacce za ta dinga koya mishi Fulatanci." Ibtisam dariya take sosai cikin ranta tare da roƙon Allah ya sa a yi mishi hakan. Girani ta ce, "To ke ya maganan ki yadda Kabir, ina fatan kin amince ko?" Ibtisam ta san ta gama magana da Kabir, don haka ta ce, "Na amince Girani, in dai zaki ma Najib aure, amma ina son a fara nashi kafin nawa, tunda kin ga ya girme ni sosai, ban so in riga shi aure." Girani cikin jin daɗi da murnar Ibtisam ta yarda za ta yi aure ta ce, "Kar ki damu, gobe ni da ke za mu Abuja din in ga Abdullahi mai magana." Ko da Ummi ta dawo ta kira Ibtisam. Bayan Ibtisam ta zo, Ummi ta ce, "Waye ya zo neman ki?" Ibtisam ta ce, "Ummi, shine wanda ya rage mana hanya shekaran jiya." Nan ta ba Ummi labarin yadda suka haɗu. Ummi ta ce, "Naga kaman ya baki leda, ban san amshe amshen kayan samari, in dai kin san ba auren shi zaki ba, kwara ki sallame shi, ban san fitina." A hankali ta ce, "To Ummi," tare da tashi ta fita. Washe gari da safe Ibtisam ta shirya ita da Girani, wanda Abba bai san da tafiyar Girani ba sai ganin ta yi da safe ita da Ibtisam. Ya ce, "Mama, za ki raka ta garage ne?" Ta ce, "Miyo kuma wani garan?" Ya ce, "Ina nufin tasha." Ta ce, "Wani rakiya? Tare da ita za mu, mu je ka sauke mu tasha sai mu shiga mota." Ya ce, "Mama, tare kuma za ku?" Ta ce, "Eh, ko sai na tambayi izini ne kafin a bar ni in je inda nake so?" Ya ce, "A'a, ki yi haƙuri mama, ba haka nake nufi ba, na ga tun jiya baki ce za ki je ba sai yanzu." Ɗora fuska ta yi tare da faɗin, "Umaru, za ka kai mu tasha ko mu tafi da kanmu?" Ya ce, "A'a, mu je in sauke ku." Ummi ta ba su kayan miya suka yi ma mom tare da su gurasa da sauransu. Sannan ta musu Allah kiyaye hanya suka fita. Sai da Abba ya biya ATM ya cire kuɗi sannan suka yi hanyar garage, inda ya ɗauka musu shatan mota su biyu dan ya biya kuɗin motar, sannan ya ba mu Girani kuɗi, ita ma Ibtisam ya bata. Sai da suka wuce sannan ya shiga tashi motar ya wuce kasuwa. Sai wajen ƙarfe 3 da wani abu suka isa Abuja. Daidai ƙofar gidan Alhaji Abdullahi aka sauke su, inda suka nufi gate ɗin gidan suka fara knocking. Wani soja ne ya leƙo yana faɗin, "Who is that?" Ibtisam ta ce, "Mu ne," cikin harshen Turanci take bashi amsa. Giran ta ce, "Mai ya ce?" Ibtisam ta ce, "Tambaya yake su waye." Giran ta ce, "Oh, yanzu har sai an tambaya? Kai dan ubanka zo ka buɗe, uwar mai gidan ce." Daidai lokacin sojan ya buɗe ƙaramin ƙofar gate ɗin inda mutum zai shiga in ba mota ba ne. Kallon sai sannan ya ce, "Wa kuke nema?" Ibtisam ta bashi amsa da faɗin, "Mun zo wajen matar gidan ne." Ya ce, "Ta san da zuwan ku?" Ibtisam na ƙoƙarin bashi amsa Giran ta ce, "Wai mai yake cewa ne?" Na Ibtisam ta faɗa mata. Giran ta kalle shi cikin jin haushin tambayar da yake musu, ta ce, "Kai dalla ba mu je mu shige," tare da ƙoƙarin tusa kanta cikin gidan. Sojan yayi sauri ya tare ta tare da magana cikin gurɓatacciyar Hausan shi ya ce, "Mama, ina ne zaka? Ka kira ajiya sai in barka ka shiga." Lokaci ɗaya kuma ya kalli Ibtisam ya ce, "Ki kira madam a waya, in ta ce in barku sai ku shiga." Girani kam in ban da faman surfa bala'i tare da faɗin Audullahi ya sa an ci mai zarafi, yanzu in bar da iskanci in za a zo gidansa sai an kira su a waya, har da ni uwarsa. Ibtisam da ke ƙoƙarin kiran mom ta ce, "Girani, dan Allah ki yi shiru, shi fa wannan bai san ke mama ankul bace, inda ya sani ai da ya bari kin shiga, kuma da ka gani sabon zuwa ne, dan duk zuwan da nake ban taba ganin shi ba." Girani ta galla mata hararar tare da faɗin, "Dalla ni kirata, ina jin fitsari kamar marata za ta fashe." Kira mom ta yi. Bayan mom ta ɗauka ta ce, "Ibtisam, kun zo ne? Ashe da Girani kuka taho, yanzu na gama waya da abbanki." Ibtisam ta ce, "Mun zo muna gate an ce mu kira ki." Miƙa ma sojan wayar ta yi mai tocilan ya amsa tare da sakawa a kunne. Na je na faɗin, "Okay ma, okay ma." Lokaci ɗaya kuma ya fara "Sorry ma," tare da kashe wayar ya miƙa ma Ibtisam, ya fara ba su haƙuri cikin harshen Turanci tare da cewa Ibtisam ta ba Girani haƙuri, bai san maman oga ba ce. Na Ibtisam ta faɗa ma Girani abin da ya ce. Girani ta kalle shi tare da faɗin, "Dalla ba ni waje, manafiki." Da sauri ya matsa suka shiga.
Tun kafin su karasa, wata yarinya doguwa chocolate color kyakkyawa ta rugo da gudu ta rungume Ibtisam tare da faɗin "Oyoyo." Lokaci ɗaya kuma ta saki Ibtisam ta rungume Girani. Girani ta ce, "Dalla sake ni, kar ki karya ni, sai da kika gama rungume yar uwarki sannan zaki zo kaina." Ibtisam ta ce, "Zara, kin ga, ƙyale ta, zo mu shige." Girani ta ce, "Zan yi maganin ku wallahi, yara duk sun girma sun fara tsufa amma babu aure." Jiyan da Zara ta ƙara fashewa, "Ni dai Amina, wani laifi na muku? Babu magana aure a tsarin ku." Kwafa ta yi sannan ta shige ciki ta bar su nan tsaye suna murnan ganin juna. Sun daɗe a nan kafin suka shiga ciki, inda suka tarar da mom a falo ita ɗaya. Ibtisam gaida mom ta yi, mom ta amsa cikin sakin fuska tare da faɗin, "Ya hanya?" Ibtisam ta ce, "Alhamdulillah, sai dai rigiman Girani duk ta ishe ni." Dariya suka saka. Mom kana kallonta kaga Balarabiya sak ita Najib ya ɗauko, sai dai wasu sukan ce farinta ya ɗauko ya fi kama da dad ɗin shi, wasu ce da ita yake kama. Mom in ka ji Hausarta sai ka ɗauka ba Hausa take yi ba, dan in tana yi kamar tana Larabci. Gani ce ta fito cikin tankame man falon tana gyara zani tare da faɗin, "Ku komai naku gaban daban da na mutane, kun tashi kun ajiye mara mutunci a bakin gate." Za ta ce, "Kai Girani, mai ya miki kuma?" Ta ce, "Ban sani ba, in bar da wulakanci, in za a shigo gidan sai a ce sai an kira a waya, in mutum bai da kati fa, ko in ba shi da wayan gaba ɗaya fa?" Zara ta ce, "Sai ya koma." Girani ko a addinance ana so in mutum zai zo wajen ka ya sanar da kai, ba wai ya zo kai tsaye ba. Ka Girani tsaki ta ja tare da faɗin, "Tun da ba kwa son mutane ba, ai dole ki kawo magana addini." Dariya suka saka. Mom ta ce, "Mama, mu je ku ci abinci ku huta." Granny tashi ta yi aka nufi katon dining table, har ta zauna lokaci ɗaya kuma ta tashi tare da faɗin, "Ni fa wannan abubuwan ban cika son shi ba, in mutum zai ci abinci sai ya wani zauna a kujera kamar maye, ni ku sa min in zauna a ƙasa in ci." Zara da Ibtisam babu abin da suke sai dariya. Granny ta ce, "Uwarku kuke ma dariya akan mai yasa za a ce cin abinci sai an hau saman kujera? Mai ma kuke kiran kujeran ne? Dennis ne ko mai oho muku?" Zara saboda dariya har da yin ƙasa ta ce, "Me kuma Dennis? Dan Allah Girani, kar ki sa ciki na ya fashe saboda dariya." Zaki Girani ta ja tare da zama ta miƙe kafa a ƙasa tana faɗin, "Ni dai ban hawa Dennis ɗin nan wallahi." Mom da ita ma take ta dariya ƙasa ƙasa ta fara zuba ma Girani abinci. Bayan ta gama ta ajiye mata a ƙasa inda ta zauna. Girani fara cin abincin aka yi ana mamula baki. Bayan sun kammala Girani ta ce, "Abdullahi bai dawo bane har yanzu?" Mom ta ce, "Tun ɗazu ya ce sun sauka, na san yana gab da gida." Tashi Girani ta yi ta ce, "Ni bari in shiga in huta, ƙafafuwa na duk sun yi tsami." Ɗaki ta nufa. Ibtisam ta ba mom tsaraban da Ummi ta bata. Mom ta ji daɗi sosai tana ta godiya, inda Zara ta ja Ibtisam suka yi ɗakin ta, wanda ɗakin ya yi mugun haɗuwa, komai da ke ɗakin pink ne sai ratsin blue kaɗan. Zama suka yi akan gadon ɗakin mai shape ɗin mota. Zara ta ce, "Kin fara shirin zuwa mu school kuwa?" Ibtisam ta ce, "Na fara mana, sai dai Girani ta sa na gaba da magana aure. Kai, wannan tsohuwar akwai jaraba." Za ta ce, "Ni ko tana sa ni dariya wallahi, da mata mana wata 2 a nan." Ibtisam ta ce, "Aiko ko sati ta a nan sai kin ce ta ishe ki, ko sanda take zuwa kina school, in kin dawo kin gaji, yanzu da kike zama gida ai wallahi sai ta ishe ki." Dariya Zara ta sa inda suka fara tsara yanda za su yi a school. Wayan Zara da ke wajen wardrobe ɗinta ne ya fara ƙara. Tashi dai da sauri ta ɗauka, ganin mai kiran yasa ta yi saurin ɗauka tare da faɗin, "Bros." Ya ce, "Ya kike?" cikin harshen Turanci. Ta ce, "I'm fine, my bros, sai dai na yi missing ɗinka." Murmushi tare da faɗin, "Gobe zan zo Najeriya, make sure ki sa a gyara min part ɗina." Ta ce, "An gama bros, Granny ta zo ma." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Har yanzu bata mutu ba?" Zara ta ce, "What?" Sai kuma ta fashe da dariya tare da faɗin, "Bar Dad ya ji ka kana ma mom ɗin shi fatan mutuwa." Kashe wayan yayi ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Kallon Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Bros gobe zai zo, rabon shi da gida wajen wata 4 kenan." Taɓa baki Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Wannan ba damuwa ta bace." Zara dariya ta yi tare da faɗin, "Oh, na manta, ashe enemy ɗinki ne." Sai kuma ta saki dariya tare da faɗin, "Ni ma a waya yake sake min, in ya dawo sai ya yi ta ɗaurewa kamar dodo, na rasa irin halin shi wallahi, zan so in ga matar shi in ga ya zai dinga mata."
Ibtisam ta ce, lallai aiko duk wacce ta auri wannan ta shiga uku, sunanta sorry. Lokaci ɗaya kuma ta tuna da abin da ya kawo Girani cikin ran, ta ce, Allah ya tabbatar in ga yanda zai yi. Zara ta ce, dama a yi auren zumunci ke da shi, tunda na ga halin ku ɗaya ki. Da sauri ta ce, aniyar ki ta biki da in auri wannan yayin naki gwara in mutu ban yi aure ba. Wannan wani banzan tunani ne ma kika yi haka. Tsaki ta sake cikin bacin rai. Zara ta ce, Allah ya huci zuciyarki, wasa nake miki, ana san in aka haɗa ku wata rana ƙone gidan za ku yi. Ibtisam da ke huci ta ce, wannan ai ba wasa ba ne, in mala'iku suka amsa fa. Haba dan Allah, wallahi gwara in mutu yau da a ce na aure Najib. Dan Allah kar ki ƙara min wannan wasan please, wallahi kin sa raina ya mugun ɓaci sosai. Za ta ce, ikon Allah, haka tsanan Najib ya girma cikin zuciyarki, a dai dinga haƙuri, dan uwanki ne dai. Tsaki Ibtisam ta ja tare da tashi tana faɗin, na ga baki da wata firar arziki sai na wannan yayin naki, kin ga bari in je wajen Girani na. Da sauri Zara ta janyo ta tana faɗin, na daina miki firin shi, amma ku daina wannan abin, babu kyau wallahi. Duk da na san laifin Bros Najib ne, yana da shegen miskilanci da raini wallahi, ko dan ya girma mutane ne oho, wallahi ko ni haƙuri nake da shi, ga dad komai ya ce sai ya biye mishi. Tsaki ta ja. Ibtisam ta ce, ke ma kenan balle ni ki. Ƙaran wayarta ne yasa bata ƙarasa abin da ta yi niyya ba. Ɗauka ta yi ta ga Kabir ne wanda a jiya ta yi saving number ɗin shi, sawa ta yi a kunne tare da faɗin hello. Ta gefen shi ce, Ibti, barka da yamma, sorry ban kira ki ba, aiki ya min yawa yanzu. Na ce gaskiya sai na ji muryanki. Ya Kano? Ta ce, lafiya kalau, ni ma bana Kano, ina Abuja. Da sauri ya ce, yaushe kika zo Abuja? Ta ce, ɗazu na zo ni da Girani gidan uncle ɗina. Kabir ya ce, shine baki faɗa min jiya ba mu zo tare? Ta ce, na ga hakan bai kamata ba, bai dace in bi ka ba har zuwa wani gari, hakan ba daidai ba ne. Murmushi tare da faɗin, haka ne ma Ibti, tare da faɗin, na gode ma Allah da ya haɗa ni da ke, ina mai alfahari, ina mai farin ciki, Allah ya tabbatar ya sa ki zama mallaki na. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, an jima son kira ki, ina fatan zaki bani dama in zo in ganki a nan. Ta ce babu damuwa, tare da faɗin sai an jima, ta kashe wayan. Zara da ke zaune kusa da ita ta ce, ke da wa haka? Daga ji saurayinki ne yanda kike wani kashe murya. Ibtisam ta kai mata duka tare da faɗin, ta ina na kashe murya? Kina da shari wallahi. Zara ta ce, faɗa min waye in ji, tare da ɗaga mata gira. Na Ibtisam ta bata labarin inda suka haɗu. Zara sai da ta yi dariya sosai tare da faɗin, wallahi Girani tana da matsala ta gaskiya, ki daina fita da ita. Kawai Ibtisam ta ce. Zara ta ce, amma inda ni ce ke wallahi zan yarda in aure shi, tunda mu da za mu karatu Kaduna shi kuma yana Abuja, kin ga zaki samu daman karatu. Yanzu fa maza tsada suke, sai ki ga mata da yawa babu mijin aure. Wallahi Ibtisam, in ka samu dama kar kai wasa da shi. Kya ce ya jira ki shekara 4, ai yayi yawa wallahi. Kina da tabbacin zai iya jiran ki har shekara 4? Haba Ibtisam, wallahi ni ma da ba dan dad ba da yake son in yi karatu ba, ai da aure zan yi wallahi. Ni fa aure nake so, amma dad ya ki fahimta. Ina ga sai na fito na faɗa musu. Dukanta da wasa Ibtisam ta tare da faɗin, amma dai da kin cika mara kunya namba ɗaya tabɗi. Ni ku wallahi karatu ne a gabana. Kin ga mazan yanzu ba su da tabbas wallahi, gwara ko da zan yi auren sai na gama karatu in samu aiki sannan in yi, dan ban son ina bin namiji ina bani yana min wulakanci, gwara in tsaya da kafafuna. Su ma yanzu mazan ba su cika auren zaune gari banza ba, dan ba sa son wahala. Zara ta ce, ni wallahi aure nake so. Ke ni fa wannan karatun kamar dole ne, amma wallahi ina bala'in sun in yi aure. Kin ga in na yi sai in yi karatu a ɗaki na hankali na kwance, amma hakan ba zai yiwu ba. Allah ya ban iyaye duka 'yan boko, kowanne sai ka'ida, ba mom ba ba dad ba. Yanzu ko da wasa ban isa in ce ina son aure ba, wai dama wai da na shiga uku, ko Bros Najib bai yi ba, shi da yake aiki sai ni. Ta sauke ajiyan zuciya. Ibtisam ta ce, Zara, kin san muhimmancin ilimin mace kuwa? Inda za a tambaye ni tsakanin mace da namiji wa ya kamata a fi ba ma ilimi, zan ce mace ya kamata. Kin san me yasa?
Mace ita ce tushen gida, mace ita ce take zama a gida ita da yara, ta ba su tarbiyya tare da duk wata kulawa. In mace ba ta da ilimi, ta ya za ta yi hakan? Da yawa yaran da zaki gani suna rashin ji, to uwarsu ba ta da ilimi. Sannan yana da kyau mata a dinga ba su ilimi domin ko ina a dinga damawa da mu. Ki kalla aikin soja akwai mata, kin ga wannan abin alfahari ne. Ki duba fannin siyasa akwai mata, wanda da ana ma mace 'yar siyasa kallon 'yar iska, amma yanzu an fara fahimta. Inda babu mata a siyasa da ba za a dinga ba mu hakkinmu ba. Ba zan Musa wato ba za mu san meye siyasa ba. Sannan mu ne dai muka fi jefa ruwan kuri'a. Sannan yana da kyau mata su dinga karatu ko don su zama likitoci. Yanzu idan mace ta zo haihuwa, namiji zai amshi haihuwar, ta yi ba musulmi ba ne. Kin ga inda mata suna karatu sosai da an huta. Komai mu ana tauye mu, daga mun yi aure shikenan, in namiji ya ce ba za mu yi ba shikenan ta zauna. Bayan ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Wallahi Zara, in kin ga yadda in na ga mace take burge ni, in na ga tana karatu ko aiki, sai in ji sai ki ji mamaki. Zan iya ba ma mace tallafin komai nake da shi don ta yi karatu, domin na san al'umma za su amfana da ita. Yana da kyau komai a dinga saka mata, ana ba mu yancin mu. Idan kika duba yanzu zamani ya canza, duniya ta canza. Ilimi both na addini da na zamani is like kaman ya zama dole mace ta yi in dai tana son ganin ci gaba da taimakon al'umma. Zara ta ce ban ki take ba, shi ma auren yana da muhimmanci, sannan aure baya hana karatu. Ni dai ina baki shawara a matsayina na yar uwarki, in dai Kabir da gaske yake, ki ce ya fito. Wallahi kin ga kya ci gaba da karatun a ɗakin ki, amma baki da wani hujja ki ce saboda karatu ki ki yin aure. Abba na san shi zai miki aure, amma ni kam dad na san wallahi ko da wasa sai na gama wannan karatun zai ma aure har shekara 4. Ta karasa magana cikin tausayin kanta. Muryar Girani suka ji tana faɗin, kuna ina ne haka? Za ta ce Girani ga mu a nan. Girani shigowa ta yi ta saki baki tana faɗin, yanzu wannan kamar mota, motar nan taya aka yi ta shigo wannan ɗakin? Na ga dai ƙofar ƙarama ce, ni ban taɓa ganin irin wannan motar ba wallahi. Mota har da katifa, ya ake tuƙa ta? Dariya suka saki su duka. Sannan Zara ta ce Girani gado ne fa. Sakan baki ta yi tana mamaki tare da faɗin, yanzu ba kya tsoron wannan abin salon kina bacci ya fara tuƙa kan shi? Ina gadonki, ina gadonki na da? Zara ta ce kai Girani, wannan fa ba mota ba ne, gado ne mai shape ɗin mota. Gado na da an ba ma mai aiki ta kai gidanta da aka canza min wannan. Sakan baki tai tana mamaki tare da faɗin, na jikin ce gado ne mai shape ɗin, mai shape ɗin mota, me shape? Dariya suka saki. Ibtisam ta ce haba Girani, tana nufin gado ne mai fasalin mota, yanzu kin gane? Ta ce wannan ai iskanci ne, an bar da asarar dukiya a ce gado za a saka a ɗaki mai fasalin mota, da haka a siya motar mana a ajiye. Yanzu wannan gadon nawa aka siya? Za ta ce miliyan 2.5. Salati Girani ta saki tare da faɗin, Abdullahi yana tunanin mutuwa kuwa? Yanzu gadon da zaki kwanta ki tashi shine har miliyan 2.5? Wani Aminatu, wannan asaran dukiya haka, kai Abdullahi zai gamu da ni. Dama aure ya yi miki ke da wancan dan banzan. Ko da yake bari in gama da munafikin yayanki da wannan. Ta nuna Ibtisam, sannan in dawo kanki. Bari Abdullahi ya fito, na ji an ce ya dawo yana hutawa. Zara cikin jin daɗin maganan Girani ta ce Girani gobe ma zai zo gida Najib ɗin. Girani ta ce yauwa alhamdulillahi, ni ma za ni Yola don wallahi wannan karan da mata zai koma dan bazan dan banza sai na mishi iya shegi, tunda ba shi da niyya aure. In ma aljana ce ta aure shi za ta rabu da shi. In na saka aka ɗaura mai aure zan zaɓo mata guda uku cikin dangi in tau da su, ya zaɓa ɗaya, in ma duka yake so ya aure su, dan banza kawai. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce mu je zuwa muga haɗuwan Girani da Muskili, sannan mu ga ya za ta kaya in aka zaɓo mana Najib mata har uku kamar yadda Girani ta ce. Duk je ku biyo mu a cikin shiri na gaba, mun gode.